Wannan shine dalilin da ya sa ka yaudari El Rufai. Yaudara yana da zafi. Wai da Saraki da El Rufai su suka yi convincing ɗin Buhari ya ƙi zaɓensa a lokacin da Buhari ya nemi takara 2015, wai a matsayin mataimaki. Wannan shine dalilin da ya sa ka yaudari El Rufai. Idan na iya tunawa, na yi reminisce back, lokacin da kake neman takarar shugaban ƙasa, ka je Kaduna, Sardauna House a Kaduna, ka tsaya a podium ka ce, "I will not step down from this podium unless El Rufai agree to serve in my government." Idan na iya tunawa, abinda Tinubu ya faɗi kenan, ya ce ba zai sauka a wannan podium ɗin ba sai El Rufai ya tabbatar masa cewa zai goyi bayansa kuma zai yi aiki a ƙarƙashinsa idan ya zama shugaba. Har ma ya mishi alƙawarin cewa zai bashi Minister of Power idan ya ci zaɓe, ya fara preparing yadda za a gyara wutar lantarki. El Rufai ya fara, amma da yake Tinubu cikakken mayaudari ne, saboda yaudara a jininsa yake. Da ya zo ya rubuta wani petition, daga fadar shugaban ƙasa aka rubuta wannan petition akan cewa El Rufai ana zargin shi da kaza da kaza da kaza, kuma ƙarya ne kawai. Shugaban ƙasa baya son ya ɗauki El Rufai ya serving a government nashi. To wannan mu ya mana alheri, saboda El Rufai yana ɗaya daga cikin wanda ya mobilizing mutane daga arewacin Najeriya ka ci zaɓe. Dole sai ka sa El Rufai, because El Rufai ya rubuta blueprint na winning zaɓenka, amma ka yaudare shi. Kar ka yadda, wallahi kar mu yadda a jefe mu da kalmar yaudara, a ce kai mayaudari ne, ko kai munafiki ne, ko kai ɗan cin amana ne, ko kuma mahasadi ne kai. Wannan kalma ba ƙaramin kalma ba ne, kalma ne mai zafi, kalma ne wanda mutane za su ringa kallon ka a matsayin mutumin da ba za a ƙara yarda da shi ba. Ba za ka san zafin yaudara ba sai an yaudare ka. Abin da Tinubu ya wa El Rufai, ya kamata mu 'yan arewacin Najeriya mu farka, mu yi tunanin cewa mu nuna masa cewa mu ne muke zaɓen shugaban ƙasa, mu ne deciders na zaɓen shugaban ƙasa, mutum ya ci shugaban ƙasa, mu ne muke kada shugaban ƙasa kamar yadda muka yi wa Jonathan 2015. Ya kamata mu nuna wa Tinubu 2027 cewa Tinubu one term president ne, OTP ne, ba zai wuce shekara 4 ba. Haba, fi sabilillahi, ta yaya za a ce mutum ya yarda da kai, ya maka aiki, ya ma zagi mutanen yankinsa, ya ce ba dattijai saboda kai, amma ka yaudare shi? Yaudara yana da zafi, sai ran da aka yaudare ka za ka gane cewa yaudara ba abu mai kyau ba ne. Wallahi tallahi, ana ce muku kuna da yaudara, ko ana ce muku yarenku kuna da yaudara, wallahi za ka gane cewa mu ɗin nan ba mutanen da za ka yaudare mu ba ne. Ya kamata 'yan arewa mu dunƙule, mu nuna wa Tinubu ƙarfin yawanmu da haɗin kanmu, mu gane cewa tiketin da suka zo na Muslim Muslim ticket yaudara ne karye, amma cewa ticket ne kawai na yaudara don a yi winning zaɓe. Naka sai naka, mu nuna masu cewa muna da ƙarfi, za mu iya zaɓen namu insha Allahu. Kuma yanzu kar mu gaya wa, ya kamata mutum mu fahimci wani abu. A yanzu ka tambayi kanka, waye zai iya mobilizing mutane a yanzu wanda yake da jama'a? Zaɓen da aka yi na 2023 election, Tinubu yana da 8.7, 8.7 yake da shi. Atiku yana da 6.9 million vote wanda aka yi zaɓe shi. Peter Obi yana da 6.1, Kwankwaso yana da 1.4. Idan ka tambayi kanka wa yake da kusa da winning zaɓe, imagine yanzu Atiku da Peter Obi sun fito, kana ga ba za su iya winning zaɓe ba? Mu gaya wa gaskiya, za su iya winning zaɓe. Kar ka je a matsayinka kana da wani wanda kake so, amma ka san cewa ba zai yi winning zaɓe ba, ka yaudari kanka, ka yaudari future naka, saboda ka san ba zai iya winning zaɓe ba. To me yasa za ka zaɓe shi? Ka san cewa fa ba zai iya winning zaɓe ba, ɗan takararka ba zai iya winning zaɓe ba. To me yasa ba za ka zaɓi wani daga arewacin Najeriya ba wanda kake Atiku a yanzu zai iya winning zaɓe? Atiku muna tsammanin zai ɗauki Peter Obi mataimaki. Muna tsammanin cewa da Peter Obi wannan force ba ƙaramin force ba ne wanda za su iya winning zaɓe. Tiketi ne mai ƙarfi, shi yasa Tinubu yake tsoron Atiku. Idan ka tambayi Tinubu wani ɗan takara yake tsoro, Atiku kaɗai yake tsoro a arewacin Najeriya, because Atiku zai iya mobilizing ɗin 12 million vote a yanzu. Muna fatan kuskuren da muka yi da yaudaran da aka mana ya zama mana darasi 2027, cewa za mu dunƙule tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, Peter Obi a matsayin wanda za su iya kawo mana ci gaba kuma wanda za iya kada Tinubu. Because Tinubu ba a yanayin mulkinsa shine raba kuɗi ne wa manyan mutane, malamai da kuma shikenan aikinsa kenan. Yana ganin in ya sayi malamai ya ba su kuɗi shikenan, ku da ƙasa. Shi a tunanin shi talakawa suna jin maganar malamai, idan ya raba musu kuɗi shikenan, ba abin da za mu iya cewa. To yanzu muna girmama malamai, muna ɗaukan malamai da muhimmanci because malamai dole ka girmama malami. Amma 2020, malam, muna girmama ka, amma ba za mu zaɓi abin da ka ce mana mu zaɓa ba. Za mu zaɓa abin da muke ga zai kawo mana ci gaba. Allah ya taimake mu.